Hukumar EFCC a Najeriya ta bayyana cewar ta ƙwato zambar kuɗi naira miliyan 60,000, ma'ana dai biliyan 60 kenan, cikin kwanaki 100 a Najeriya. Hukuma mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya, wato EFCC, ta bakin shugaban hukumar Mr. Ola Olukoyede, shi ne ya bayyana haka a wannan rana ta Litinin 26 ga watan biyu na shekarar 2024. Wanda ya tabbatar da cewar a cikin kwanaki ɗaiɗai ƙwaya 100 kacal, hukumar ta samu nasarar ƙwato zambar naira biliyan 60 a Najeriya daga hannun masu yin almundahana mabambanta, wanda suka karɓi ƙorafi shi ma ƙwaya daidai har ƙorafi 5,000 cikin wannan kwanaki. Kazalika, wasu rahotanni a hannu guda sun bayyana cewar a ɓangare ɗaya hukumar ta kama aƙalla dala miliyan 10 a cikin ayyukanta da take ci gaba da gudanarwa duka a cikin waɗannan lokaci. Inda shugaban hukumar ya ƙara da bayyana cewar kawo yanzu an gurfanar tare da yankewa mutane 700 hukunci na laifin kama su da yin almundahana, inda ya ƙara da kira ga al'umma tare da neman haɗa gwiwa da su domin cewar aikin nasu ba zai tafi yadda ya kamata ba lalle sai da gudunmawar al'umma da kuma ba su bayanan sirri a hukumar tasu. Inda ya yi godiya tare da nuna farin cikinsa na wannan nasarar da hukumar tasu ta samu. Mr. Ola ya ƙara da bayyana cewar idan har hukumarsa kaɗai za ta iya ƙwaƙulo naira biliyan 60 cikin kwanaki 10, to yaya hankali zai iya auda adadin kuɗin da ake zargin ana yin almundahanarsu a Najeriya? Wannan dai tambaya ce da ya yi ta da kowa ka iya aunawa da kansa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.